Justice Kulendi Jakpa dragged to CID. Labarai nan da ke nan da ke kan The Daily Guide newspaper. Sa'annan suna tuna muna kuma kamar Daily Guide sun soma Saturday publication, wato sun soma wallafo takardar jarida nasu ranar Asabar na.
Isa yanzu she mu te jaridan Ghanaian Times kuma kenan. Ga wanga labari wai Ghana's water resources decline from 1,900 cubic meters per person in 2016 to 1,500 now. Wato wai resources ruwa na Ghana ga yanzu ya zo kasa.
Wato ruwa-ruwa da muke da su, su river body, streams da sauransu da muke amfani da su, wai ya zo kasa. Ga story nan na kan page 12 of the Ghanaian Times news paper, where Ghana is facing a sharp decline in its water resources, with water stress levels dropping from about 1,900 cubic meters per person in 2016 to around 1,500 today. Away a loss of 400 cubic meters in less than a decade. Wato mun lose 400 cubic meters in less than a decade. Kasa da shekaru 10 kenan. With this warning came from Dr. Mawuli Lumor, head of policy planning, research, monitoring and evaluation at the Water Resources Commission, WRC, when he addressed a gathering to mark World Rivers Day in Accra. Well, an muna magana, an gaya muna, an ce wani lokaci ma ya kai Ghana idan ba mu sa hankali ba mun fara wato sin ruwa daga ƙasashen waje, sabida yanda ba mu kula da muhalli da Allah ya ba mu, ciki ma har da ruwan da yau aka ce wato tana faɗiwa ne, ragewa take ta yi, ragewa cikin ƙasa da shekaru 10 ta rage 400 cubic meters, ba wasa ba ne. And the evidence is out there everywhere. Today when you go to Winneba, they've shut down the water treatment plant there. But I ask this question: how is the Ashanti region able to maintain the Owabe Dam? Well, we keep saying that Ashanti ana galamsey, galamsey, but we don't see the Barekese and Owabe getting affected by this galamsey da ake yi da ke bata mahallinmu. But this is the concern, and it is coming from the right source. The right source, of course, is Water Resource Commission na Ghana. Su suke duban ruwa-ruwa da Allah ya bamu da muke amfani da shi, suka ce wai yana ragewa. Wannan na ƙarfafa bincike da aka yi, aka nuna mana cewa nan gaba ba da jimawa ba, ba mu sa hankali ba, ruwan ma ba mu samu mu sha. Shi mu ce ruwan ma da aka ce yana ragewan, ba ruwa da ke da kyau da damu ya mu yi amfani da shi ma kenan, domin ruwan da yawanci ma an lalata su, sun ɓata, sun zama Milo tin Milo, da ba mu ya mu yi amfani da su. And I repeat again, saboda turbidity levels ruwan ma yau in ka je shi Winneba da sauran wajaje, ana shut down plant. Waɗanda ba su shut down plant ma, ana sa ma ruwan sinadarai domin ya yi haske, mutum ya yi amfani da shi. Sinadaran kuma aka ce muna idan suka yi yawa cikin ruwan, in an kare ba duka ke iya fita ciki ba, wani na saura ciki. In ya saura ciki kuma muna sha ne, muna sha mu sa gangan jikinmu, ya zo ya kawo mana wani haɗari na kiwon lafiya. Shi sa mu gano wannan yaki na wato hakko ma'adinai ba bisa ka'ida ba da suke yin shi ta koyaya, ya kamaci kowa ya sa bakin shi ciki. Faɗa ne, yaki ne ba na John Mahama kawai ba, faɗa ne, yaki ne ba na waɗanda aka tura su cikin gandunan daji da jikin ruwa-ruwa wai su tabbatar da hakan ba. Fada ne, yaki ne na dukkanin al'umman Ghana, domin shi John Mahama ma in wuri ya yi ƙarfi, in ruwan an je an kawo an kan shigo da shi, shi da ba face ya sha. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Ah, shi dai sha first.
Kamin ya kai kanka ya kare. Shi dai ka je ka sha na guban, na guban kuma ka sha.
Shi ya jawo maka ciwo.
Masha Allah, mu ci gaba.
Na. Shi ga wanga kuma wai President holds crunch meeting with CSOs over illegal mining menace Friday.
So ana batun shi wannan wato illegal mining da muke batun shi, hako madinai ba bisa ka'ida ba. Shugaban kasa John Dramani Mahama wai ranar Juma'a zai hadu da masu ruwa mai da ake kai a cikin Hausa stakeholders, masu ruwa da tsaki ko?
Eh, masu dai hannun jari da cikin ruwa.
Duk waɗanda nasu ke ciki, duk waɗanda nasu ke ciki da hadu da su, ya so a ga yadda za a yi a shawo kan shi wannan matsala. Kullum an yi meeting, an kama meeting, an yi meeting kullum kullum kullum, ba mu ga komi ciki. Ka story Water Aid wai me?
Wai Water Aid Ghana launches 18.9 million cedis wash project in UER, wato Upper East Region kenan. Wai wani kamfani Water Aid Ghana ya launch wani project na wash a Upper East. Har yanzu dai batun dai ruwa ruwan gane. Wai sun sa kuɗi cedi miliyan 18.9 a ciki.
Well, so German government to help Ghana strengthen regional security. Shi kuma yana cikin page 4, at page 12 na wato the Ghanaian Times newspaper. FESOC calls for regulatory framework to guide surrogacy practice in Ghana. Mu duba the Daily Graphic newspaper ko?
Na'am.
The Daily Graphic newspaper, front page in Daily Graphic newspaper, wai rethink state media financing, wai a sake tunani, a sake tunani kudade da ake sawa wato gidan jarida na kasa. Wai a sake tunani, domin ana sa kuɗin ne ba ga yanda abin yake yi. Wai a sake tunani kudade da ake sawa. NMC chair urges government. This NMC da kanta ma ta zama wani institution ne da ba su da amfani, don ababa da kake gan ya kamaci da National Media Commission suna yi, ba ka ga suna yi. Yau dandamali na wato television an mamaye su da ababa da ba su da kyau, ababa da ba su yi daidai da al'adu na Ghana ba, amma an ƙyale ana yi. Kuma wannan duk aikin NMC ne. NCA masu ba su shigo ciki ba amma an ƙyale ana yi. Kullum dai wai su ba su da kuɗi, kullum wai dai wai su ba su da kuɗi kuma, amma kullum ana sa ma'aikata wurin. To wai a yi tunani, a sake tunani, ko kuwa a sake tsari kuɗi da ake sa ma shi gidan jarida na wato na kasa. Herbal concoctions, dehydration fuel rise in kidney disease. Eh? Wai herbal concoctions, dehydration fuel rise in kidney diseases. Wai magunguna na gargajiya da muke amfani da shi, wannan nan kaje maganin gargajiyan nan yana shan shi ne kamar yadda yake shan ruwan Voltic. Ya sa bakin shi onum no guna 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 guna, bai measure ba komi, ana dai sha ne. Ba ce shan maganin gargajiya bai da kyau ba, amma idan muna sha, mu san ainihin adadi da ya kamashi mu sha. Ba na ce in baka samu ciwon koda ba, ba ka sani. Ka tambaye mu mun gaya ma. In baka samu ciwon koda ba, ba ka sani yadda yake. Domin shi kodan aikin da yake yi ne, idan ka ci abinci ko menene ka sa cikin cikinka, ƙarshe yana juyawa ne ya zama maka abin da zai kama gangan jikinka ƙarfi, ya juya kuma ya shiga cikin jininka. Shi yasa shi kodan, saboda kada guba ya shiga cikin jininka, kodan shi aiki da yake yi ne, idan an abincin ya digesting ya kare, kamun ya shiga cikin jininka, kodan shi ya fidda ainihin guba da ya saura ciki, saboda kada ya shiga cikin jininka. Shi yasa in koda ya yi rauni, shi guban duk she kare cikin jininka. Akwai wani ruwa kuma da ke nan da ke yake zuwa, Koɗan na twase ruwan ya fidda shi ciki, amma in kaga koɗan yayi nauyi duka, shi ƙare cikin jininka, shi ke bar Masha Allah, Shi ke ban idan mutum ya samu ciwon koda, kaga ƙarfi ma shi mai shi ba shi da shi.
Bai aiki yanda ya kamata ya yi.
Sai aka ce muna ababa da ke kawo muna cikas, yake kawo mana matsala, shine wato magunguna da muke sha na gargajiya da ba measurement. Ai kaga magani shi na bature dai, shi idan ka je ka sai, an ce maka ciwon kan ke ga ka sha ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu ko ƙwaya uku. Amma na gargajiyan in an ba su, wani na yana ga kamar in ya sha da yawa shi dai bai samu jinya.
Na gargajiya ma akwai abin measure ma wa, amma ba a yi A ce oh, wannan yana waste time, shi a wanga kan baki a sha.
Ba a use. Me shi Yana kurbawa ne, masha Allah, yana kurbawa ne kamar yana shan koko. Koko ya samu malt aka mai shi dai kurba abin. To idan muna yin haka, muna wato sa koɗanmu cikin mawuyacin hali, muna ɗibiya mai aiki da bai iya yi, shi ke kama koɗa cuta. Wai kuma da dehydration, mu gano rashin shan ruwa. Wani ya tashi, a ni dai ni ban shan ruwa da yawa. A'a, kana kashin kanka. A ban son yi boli, ban shan ruwa, a kana kashin kanka ne. Shi sa mu duba waɗannan abubuwa, mu inga shan ruwa, domin ruwa shi abu ce mai kyau ga gangan jikinmu. Idan ba mu sha, wai muna samun dehydration. Shi kuma koɗan aikin da yake yi na tankade guba yana amfani da ruwa ne. Shi yasa idan bai samu amfani da ruwa ba, kaga she guban she su juya su zama dusina, sai su mamaye koɗanka. Idan suka zama dusina suka mamaye koɗanka, kaga sai kodan sai ta yi rauni. Wannan rauni shi ke kawo maka ciwon koɗa. Ciwon koɗa shi ake kira wato ko kuwa cutan koda shi ake kira kidney disease, wanda idan ya zo ya zama maka chronic, sai koma da kai zuwa lahira. Shi kaji transplant kuma ba kuɗin wasa ba ne. Na ce
Wannan ma ko kana da kuɗin ma, in ba a samu kidney ba ma, ai kuɗin ya zama banza.
Shi sa na ce in bai same ka ba, ba ka samu yadda transplant ma an yan kare ma rayuwanka ma ya dai kasance maka. Wai Education Ministry seeks 300 million Ghana cedis infrastructure in category A schools. Yanzu ya yi kaman kowa na son ya sa diyan shi category A school. Category A school kowa ke so. Sabida haka ministry wato na education sun ce suna bukatan 300 million Ghana cedis ya so a bubbude su category A school, a yi gine-gine, ya so su iya su karɓi mutane dewa. Amma ni nawa da dan gaya ne shine ba dole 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 ba ne sai ɗanka ya je category A school. Akwai waɗanda suka je category A school ga dewa yanzu sun zama cafe boys ne. Waɗanda suka je category A school ga dewa suna kan tituna ne, sun rasa ma inda sun rasa agunsu ma balle su san damansu.
Sometimes ma school category C ma ya fi na A ma.
Masha Allah, kai dai naka ne sa ɗanka wurin, instill discipline cikin yaronka, bari yaronka ya koyi abu yanda ya kamace koyi abu. Ka ji ana force category A, category A, category A, sai kaga kama sa wani abu cikin kan yaron kama ya ce a ai ban samu a ci mota naje ba, shi sa masu bai yi. That's the most dangerous thing. Ban samu a. Yesterday I saw a video of a woman who was crying kama an je da yaronta wani school daga wai kasuwa Denkyira. Shi tana kuka ne awaye wai an tura yaronta cikin daji kaza kaza. Shi dai Allah ya gaida mu. Ai inda mu muka je school, mu har cikin kabari ne, makabira makabira na da na wani kafin ka shiga school, kin ga sabon makabira left, tsohon makabira right. Tsohon makabira da kuma ya bubu buburbe wale da daddare ka kai wurin wani dabba ya shi. Budurwa na juna Sɛ wura mu mframa bi tumi bɔ sama mi ba. Ɛnso yɛtena hɔ sua adeɛ o, yɛtena hɔ sua adeɛ. Da yɛdan Allah mun je wurin muka koyi abu, muka kafa addinin Musulunci wurin, muka fita wurin. Domin mun shiga school mu shi ba masallaci, an hana mu ma sallah ne, ba yadda mu yi sallah school gwamnati. Muka ce ba mu yadda, muka ce Ghana shi yasa yake da muhimmanci in ka sani kana da ilimi, kana da shi ne, don mun san kaman constitution Ghana ya ba kowa 'yancin kanshi na bautan shi. Muka je, headmaster yana so ya tilasta muna mu ta zuwa church service. Muka ce a ɛhe ni ha ɛne ɔbɛbu yɛn ku yɛn yɛnkɔ yɛn so church service ebe bi wɔ masallaci hɔ. Ba mu da masallaci, shi dai mu zamna kasan itace. Nan da nan muka tashi muka galvanize, muka nemi taimako, muka gina masallaci. Da mu gina wai bai yadda kai ya zama babban issue. At the end of the blocks in school na muka yi, muka gina masallaci da shi. So it is not about category A school, it is about horo ko kuwa hora da ka ba yaronka, ko hora ko Whatever it is da ka ba yaronka ya shiga da shi school, that's the most important thing.
Horo.
Don yaro da aka ba shi training da kyau, in ya shiga school, abu da ya je nema wurin shine je koyo abu, ya je kuma dai koyo abu ne. All the other things da ke nan, the excesses, bai sa kan shi ciki. Shi sa wannan yaro ko ka shiga da shi Okyere 10 secondary school, he will come out with flying colors. Because I keep saying this, kamar these secondary schools, maluma da ke gwada ma yaran abu, malamin da ke Akumadan inda na ti training da ya karɓi shi da na Achimota duka ɗaya ne. The difference is kai danka da kaje da shi su kuma abu ɗaya ake gwada musu. That's the difference. So mu gano ya so mu bar fitinan kanmu. So economy shows strong progress ahead of IMF fifth review. So IMF da su shigo su zo su yi review, da su zo su sake duba shi wato shiri da Ghana ta yi ta sa kanta ciki na wato taimako, gudunmuwa daga IMF. Wai za a zo a yi wato sake duba na karo na biyar. To shi karo na biyar ne, in ji babban banki na wato Stanbic, wai kamar dai economy Ghana, wato tattalin arzikinmu, tana nuna wani ci gaba, ci gaba mai ƙarfi gabanin shi wannan sake dubawa da IMF da su zo su yi na karo na biyar. Shi sa labaran kenan da ke kan the Daily Graphic newspaper. We try as much as we can to explain the stories so that our viewers will understand, especially in the Hausa language. We are looking at the Daily Post next, the Daily Post newspaper. Yau wani irin labarai? It's like I don't have the Daily Post here, or I have it. Okay, it is here. The Daily Post newspaper, ga hoton Tsatsu Tsikata, Mr. Tsatsu Tsikata, ko kuwa lawyer Tsatsu Tsikata. In baka san shi ba, baka gana. We be careful what you wish for. Tsatsu Tsikata on calls for declaration of state of emergency over Galamsey. I don't know whether those that were calling for it when they were in opposition, they were careful. And why Tsatsu Tsikata didn't say this when his people were calling for the state of emergency while they were in opposition. And so if he wants us to listen to him today, maybe ya kamaci ya yi magana, ya koma baya ya yi magana, because siyasan da muke kasan gannan ya yi kaman ina wana ciki ba ruwana, amma ba nawa ciki wurin da yi magana. So I think that we should ya kamaci mu mutunta siyasan da muke kasan ga. Ehe.
Akwai lokacin da dan yi magana, akwai lokacin da ban yin magana. State of emergency nan da ake kira a declare na, ai ba yau aka fara declare ba. State of emergency na ma ya ban ya zama one of the reasons why a certain government lost elections. So nothing has changed. We are still facing the same issues today. Today, look at the report that is coming. Kaman ruwanmu da muke amfani da shi, we've lost 400 cubic meters of water. So it is not about NPP, it is not about NDC. So when you come, especially you are holding an umbrella and you are coming to talk about this, say it the way we want you to say it. Kana zamne kan giwa kuma ne da ka zo ka gaya shi, ka gaya shi yadda muke son ka gaya shi. Amma da ka zo ka yi magana, muka ga kamar abin nan kamar kana son ka kauce magana, kamar yayi kamar, oh, ni party na ke power, so you are making nonsense of the state of emergency da ku lokacin da kuke opposition kuka ce a declare. We will not agree with you. Kowa kake har da hurhuran kanka, mun gaya maka gaskiya, domin yana nuna cewa kamar kai da hurhuran kanka nan ma kai baka kaunan Ghana, kai kana tunanin partin ka ne, kana tunanin kai amfani da kake samu cikin siyasa da kake yi ne, ba kana tunanin ƙasar Ghana ba ne. Ba kai kana tunanin ƙasar Ghana ba ne. Sa magana da ke ciki kenan. Tsatsu Tsikata magana da finally mu duba da final newspaper ya so mu move on.
Akwai The Chronicle. Ga wani labari wai Eastern Region NPP MPs deny calling Bryan to retract their endorsement of Bawumia. Kamar cikin makon da ya wuce nan, 'yan NPP, waɗansu MP su suka nuna goyon bayan su ga Dr. Bawumia ya saya wanda zai riƙa tutan jam'iyyar. Shine yanzu akwai wani maganganu wai NPP Eastern Region sun fito sun ce ma Bryan Acheampong ya cire goyon bayan da ya ba Bawumia. Amma yanzu kuma gashi suna faɗi wai ba su faɗi haka nan ba, ba abin da suka faɗi kenan ba. Na.
Yan Eastern Region kenan ko?
Eh.
Wai su ba su ce sun wato sun withdraw.
Eh, ba su ce kamar sun faɗi ma Bryan Acheampong su withdraw waɗanda suka nan.
goyon bayan da suka yi ma Bawumia. Bryan Acheampong ya je wannan magana ko shi yanzu suke suna ƙaryata shi. Well, that is what it is. NPP da kanshi wuta ya kunnu ciki because there is this banter going on between the general secretary Wontumi, general secretary Abronye. Abronye ma kaman sun kira shi.
Jiya ma, eh.
Wai sun kira shi ya zo ya nuna inda shi ya gan Kennedy Agyapong. Wai Kennedy Agyapong is one of the reasons why NPP score lose election. Antichrist ko he called Kennedy Agyapong Antichrist. Yana cikin batutuwa da za mu duba a kan wato shashin wannan shiri inda muke tattaunawa kan batutuwa na siyasa. Wai Kennedy Agyapong Antichrist. Antichrist. Wai sabida wannan yaban Christians nan suka yi hushi ba su vote ma NPP ba.
Duka ba su vote musu
Well, he has his reasons because ahead of the 2024 2020 election self, we all saw Kennedy Agyapong akan dandalin shi na Net 2, inda shi aiki ɗaya da ya ajiye gaban shi ne ya ga cewa kamar ya tona asirin fastoci da shi yake ga suna aikinsu, yanda suke yin aikinsu bai yi daidai da ka'idodin Christianity ba. And we saw how he went all out against the likes of Owusu Bempah and so on and so there are plenty. Ita wanda aka kama ta take kullun ga
Agrada.
Agrada, da shi Obofour, Ebenezer Yiadom, suna ga kamar wannan ya bar waɗannan fastocin nan duka suka fito, suka yi fito na fito 2024, sai suka mara ma John Dramani baya ba Mahama baya tare da masu mabiyansu duka, sai suka mara ma John Dramani baya. Yana suna ga cewa kamar aiki yanda shi Kennedy Agyapong ya fito ya musu fito na fito, ya yi musu, ya kai musu hari, shi ban fastocin suka yi wannan hushi. Sabida haka Kennedy Agyapong da kanshi ya zama wani aiba ne ga NPP. Well, he has his opinion, but some of us still believe that when we talk of discipline Discipline, an ce discipline, da yadda ake run a political party, the NPP doesn't have it as it stands now. The last time da naga kamar NPP were trying to instill discipline cikin party su nan, the party hierarchy itself didn't allow it to happen. That was lokacin da shi Engineer Kwabena Agyapong, lokacin shi shine that this was around, I think, 2014, 2015. He was their general secretary, and then the chairman was Afoko. Da aka ce kanin Afoko ya je aikata wani laifi, aka doki aka sa ma Afoko, aka fi da Afoko, shi da Afoko wurin. That was the turning point for NPP, even though the NPP went on to win the 2020 2016 election in that manner, which to me was not because of anything that the NPP did extraordinary. It was because Ghanaians were angry with the then government, the John Dramani Mahama first term. They were angry with John Mahama and his government in 2016, just as Ghanaians did in 2024 to the NPP. Shi ya bar NPP suka yi wannan nasara. Ba wani abu ne manyan party, wani tsari ne suka ajiye ya burge mutanen Ghana ya bar mutane suka kada musu kuriya ba. And of course it showed. I mean, going forward in 2020, we also yanda number now almost 1 million ya drop to 500,000. And of course, fast forward in 2024, har suka zo suka yi bashi 1.7 million. So we all know. So NPP is a party that I keep saying that ya zo wurin discipline ba su da shi, if you compare them to the NDC. And where the NDC, Asiedu Nketia fito zo yi magana, the kind of authority da yake wield, yanda mutane ke jin shi, suke sauraron shi, su yi aiki da ainihin kowane umarni ya fito ya zo ya ajiye, a yi aiki, a doki a yi aiki da shi. The unity, the kind of unity, the kind of understanding of party structure and leadership that the NDC has, NPP is lacking. And ba yau bane, ya daɗe. And it is something that if the NPP doesn't look at very well, yana ya derail gains su so much so that now the NPP is no longer looking attractive, and they have to look at that. That coupled with some other things, the cikin party nan, there are some group of people who always think that in kai ba wani wuri ka fito cikin Ghana ba, ba kai ka jagoranci party. Shi kuma na ciki. In baka fito wani wuri Ghana gaba, then in an zo ana batun jagoranci, ba kai ka jagoranci party. And then again, this argument that if you go back to even 2015, the manner in which aka fi da Afoko ciki, they are saying that inda ce Afoko wani region daban ya fito, ba north nan ya fito ba, Upper East ya fito ba, da ba iya fi da shi cikin party na yadda aka fi da shi nan. I know that wherever Afoko is now, wannan abu ya ji shi yana mai ciwo har wayo, yana mai ciwo har wayo. So it is something that the party has to look at. Come on, are we a national party that it doesn't matter where you are coming from, that it doesn't matter what language you speak, that it doesn't matter what religion you belong to, you can also lead our party and everybody in the party will give you the support that you need? But what we saw in the 2024 election was that some people in the party, including the grassroots, have this impression, ko kuwa perception, ko kuwa notion, let me put it that notion. Kaman ba, once somebody is coming from somewhere, once somebody belongs to a certain religion, that person does not deserve to lead this party. And in mun tuna, it was a key component of their internal party ya sunan shi, contest. Even right now, currently as we speaking, there are some elements in some camps who think that wani Musulmi ne, wani northerner ne, and the person does not deserve to lead the party.
Ba kamar cikin last month ba, wani ya fito yana magana wai saboda Dr. Bawumia ya fito nan ga ya sa ba vote mai ba, haka haka maganganu dai.
But when you look at it clearly, when I say, "Oh, Dr. Bawumia," Came from north, and definitely when you come from north and you are a Muslim, sha ce wai kai dan zango ne ko? And the Zongo, he didn't get the Zongo vote, fine. But in the history of our politics, Zongo has never voted for the NPP. Zongo doesn't vote for the NPP. It's like saying that you have a, I mean, ka doki wani as a running mate, ko ka doki wani as a flag bearer, and the person is coming from the Volta Region, so automatically Voltarians should vote. It will take time because abubuwa da ya faru, let me say this, abubuwa da ya faru ya ban mutanen zango ba su son NPP na, ba ya faru within 4 years ba ne. Kiyayyen da ba son NPP zangon na ba abin 4 years ba ne, balle ka ce oh, ko kuwa ba abin 16 years ba ne, balle ka ce oh, Nana Addo has been very faithful with Bawumia, ya keep Bawumia as his running mate in 2008, ba su ci ba, 2012 ba su ci ba, ya keep shi 2016 suka ci, ya kuma keep shi 2020 suka ci, suka yi mulki, suka kuma ba shi dama ya zo ya zama flag bearer su. So automatically ya kamaci ya canza
ra'ayin
ra'ayin al'umman, bai ya canza ra'ayinsu. You see, abin da ake kira ra'ayi yana move the generation ne. It's a generational thing. Currently, generation da suke nan da suke hayyafan da new generation nan, su sun yadda kaman NPP nan ba party ba ne da ya kamaci al'umman zango su bi. But you see, in NPP suka continue suna nuna ma mutane kaman, oh, party mu nan yadda kuke tunanin shi ba haka ba ne, the new generation will now buy into it with time. But ask ourselves, yanzu da suke da opportunity ku share wannan perception cikin kan mutanen nan, then you have elements in the party still coming to tell us that, oh, wani northerner ne, wani dan zango ne, wani musulmi ne, Ghana is a Christian country, bai kamaci a ce. And let me tell you this, majority of those pastors who went and supported John Dramani Mahama, they did so because they don't want a Muslim to become the president of Ghana. All of them NPP ne. Ba su son a ce a waye gari an samu musulmi president in Ghana, because to them they feel that Christians suka dominate. They are over 70% of the population. Why must they sit down for a Muslim da mu population mu na wasu wai 19%, wasu wai 20, wasu wai 21%, mu zo mu jagoranci kasa? They will not allow it. So this thing went even beyond maybe tribalism, ethnicity to religion.
Religion.
It's about religion. Ba su yadda. And I think that NPP as a political party must not be seen to be promoting these things, these divisions. Because when it happens like that, maybe you feel that, okay, you get a lot of votes from the Ashanti region. Suna baku a lot of votes. Ashanti is huge. Eastern is huge. Or the Akan community is huge. So ba ruwanku, you are not going to work on that. The fact is that when you put together all the minority tribes, including the minority religion, then it becomes difficult for you. That's the fact. Ina sama lokaci a kai mu tashi. Muka ci da mu yi firan akuna na mekasa na 8 past 8 inda da mu tashi. Da mu tashi. Idan muka dawo, wakilan jam'iyyun siyasa sun shigo, ya so mu tattauna kan batutuwa da suka ƙunshi siyasa. Yau magana na ya tashi. My body is telling me. Assalamu alaikum.
I was a foolish little child. It's the thing I used to do, and all the pain I put you through. Mama Oh, if I could turn back time, rewind, if I could make it undone, I swear that I would. I will make it up to you. Mama, I'm grown up now. It's a brand new day. I like to put a smile on your face every day. Mama, I'm grown up now, and it's not too late. I like to put a smile on your face every day. And now I finally understand your famous line about the day I face in time. 'Cause now I got a child of mine. And even though I was so bad, I've learned so much from you. And now I'm trying to do it too. Love my kid the way you do. Oh, if I could turn back time, rewind, if I could make it undone, I swear that I would. I would make it up to you. Oh, if I could turn back time, rewind, if I could make it undone, I swear that I would. I would make it up to you. Mama, I'm grown up now. It's a brand new day. I like to put a smile on your face every day. Mama, I'm grown up now, and it's not too late. I like to put a smile on your face every day. You know you are the number one for me. You know you are the number one for me. You know you are the number one for me. Oh, oh, number one for me. You know you are the number one for me. You know you are the number one for me. You know you are the number one for me. Oh, oh, number one. There's no one in this world that can take your place. Oh, I'm sorry for the taking you for granted. Ooh, I will use every chance I get to make you smile whenever I'm around
Kana buƙatar inda za ka wanke suturanka ko kayanka da sauran bukatunka na gyara wuri?